Wata kotu a Abuja ta nemi da ta dakatar da wato bikin rantsuwar Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya da kuma tsawaita wa'adin mulkin Buhari. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja sun buƙaci wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta dakatar da bikin rantsuwar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Mazaunan sun wakilta Anyegbomunam Obaka Okoye da kuma David Aondover Adza, Jeffrey Ohebe Oche, Osang Pual da Chibuke Nwachukwu su ne waɗanda wato waɗannan mazaunan suka wakilta, kuma suna neman kotun ta dakatar da alƙalan alƙalan Najeriya da duk wani jami'in shari'a da ko wata hukuma ko mutane daga rantsar da duk wani ɗan takara a zaɓen shekarar 2023 na zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 a matsayin shugaban ƙasa. Sun ce an yi hakan ne domin shari'a ta yanke hukunci daidai da tanadin sashe na 134 biyu cikin baka da kuma ba cikin baka da kundin tsarin mulkin Najeriya, cewa irin wannan ɗan takarar dole ya cika sharuɗan tsarin mulki. Suna kuma son umarnin kotu na ware ko dakatar da duk wani sanarwa da ko bayar da takardar shaidar lashe zaɓe ga duk wani ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi na ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 ko kuma an zaɓe shi, sai dai idan shari'a ta yanke hukuncin ƙarshe. Irin wannan ɗan takarar dole ya cika sharuɗan da aka bayyana a sashe na 134 biyu cikin baka da kuma ba cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya. An shigar da ƙarar ne a gaban wata babban kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC ta ƙasa, ta bayyana Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, wanda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP waɗanda suka zo na biyu da na uku da na huɗu, kuma suna ƙalubalantar wato nasarar Bola Ahmed Tinubu a kotu. Peter Obi da Atiku dai a yanzu haka ana gudanar da shari'a kan ƙalubalantar wato nasarar Bola Ahmed Tinubu na zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A 'yan kwanakin nan ne dai ake sa ran rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon angon Najeriya, wato ƙarshen watan nan wanda ya daidai da 29 ga watan Mayun shekarar 2023, wanda wato shugaba Muhammadu Buhari zai miƙa masa ragamar mulkin Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya mulki Najeriya tun daga shekarar 2015 har zuwa 2023. Amma wannan rahoton da muka kawo muku, su dai waɗanda suka shigar da wannan ƙara dai suna neman kotu da ta tsawaita wa'adin mulkin Buhari. Mai kallo da sauraro, ya kake ganin idan har wannan umarni kotu ta amince da shi, a ce wai shugaba Muhammadu Buhari an ƙara tsawaita mulkinsa? Za ka iya ajiye mana ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa, domin haka ne zai baka ƙarfin gwiwa da kuma samun sabbin rahotanninmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu. Mun gode.